Sai na ga Umar Mai Sanyi kashi na 11. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Wasa-wasa Jasmine ta saba da Faruk sosai, bacci ne kawai ke raba su, har ta zo ta fara manta damuwarta, sai dai a time tana ɗan tunawa. Yau da ya kasance weekend, Faruk da Jasmine suna zaune a babban falo suna ta hira abinsu. Jasmine, ina son in maki wani albishir. Tana murmushi ta ce, "Yayi Umar, ai ya kamata ka gaggauta yi min ko, don har na zama eager." Murmushi ya ƙawata sannan ya ce, "Guda biyu ne albishir ɗin. Na farko ni zan maki, na biyu kuma Anisa za ta miki." A faɗa min to. Na gano inda Umar Mai Sanyi yake, har da address ɗin office ɗinsa, sannan har ma an ba mu damar haɗuwa da shi zuwa nan da upper week, saboda yanzu baya gari. Hannu ta saka ta rufe fuska, tare da sauke ajiyar zuciya. Na ji daɗi sosai, yaya. Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Amin Jasmine, kar ki damu, zan iya miki duk wani abu da zaki farin ciki. Bara na tashi, ina so zan ɗan leƙa gida in gaida mom dan kwana 2 ban samu na je ba. To yaya, a dawo lafiya, ta faɗa gami da miƙewa cikin jin daɗi. Hawaye ta saka hannu tana gogewa tare da faɗin, ni babu abin da na yi masa, kawai hakan ya ɗauki karan tsana ya ɗora min. Ba zai yiwu a ce haka nan ba dalili, dole akwai abin da kika masa. Fatima, ni wallahi ban san abin da na yi masa ba. Ni dai iya sani na ina kyautata masa gwargwadon iyawata. Kin san maza idan suka so ƙeta, ko sujjada kike masu ba za su ga daidan ki ba. Haka ne, ni sam na rasa mafita, sai in ji kamar na kai ƙararsa. A'a fa, ke za ki wa tufkar hanci. Kin san dai idan kika kai shi ƙara gidanku, to ba ma za a ba shi laifi ba, ke za a ba mawa. Yanzu meye mafita? Ƙawata, ba ni shawara. Zama Fatima ta gyara sannan ta ce, a yanda kika ce min baya zaman gida kuma sai dare ya raba yake dawowa, sannan kuma baya kwana ɗakin ki, to ko shakka babu budurwa yayi. Dafe ƙirji Suhaima ta yi, ta ce, budurwa kuma na shiga uku. Baki shiga ba, kin san me zaki yi? Kai ta karkaɗa alamar a'a. Kawo kunnenki. Matsa Suhaima ta yi, Fatima ta yi mata raɗa a kunne. Kina ganin hakan zai zama mafita? Sosai ma, ki jarraba. A tsorace Jasmine take kallon Anisa yayin da take jin wani muguwan faɗuwan gaba. Hannu Anisa ta saka ta dafa kafaɗar Jasmine ta ce, baya da wani aibu, kuma wallahi in kika aure shi baki da matsala, domin da shi da danginsa ba su da matsala. Kin ga dangin mamansa side ɗinmu, haka shan ma dangin babansa side ɗinsu su ma ba su da matsala. Amma Kausar tana matuƙar ƙaunarsa. Kai, baki san faɗin da aka yi ba kenan. Ai ya taka mata birki, yarinyar ba ta ji. Sai ta gama rashin jinta, kuma yanzu ta zo ta ce za ta auri kamili kamar sa. Ai dalilin barinta gidan nan kenan. Ta koma can garinsu. Shikenan, zan yi shawara zuwa anjima. Murmushi dai sannan ta ce, a'a. To mun bar shi zuwa gobe, amma ba za mu ƙara miki ba. Murmushi kawai ta yi. 30 minutes later. Tana kwance kan madaidaicin gadonta da ya zama mallakinta a yanzu, kasancewa an ware mata ɗakinta daban. Knocking da ta ji ya saka ta miƙe tare da dire ƙafafunta ƙasa zuwa bakin ƙofa. Kai tsaye ta miƙe don ko da wasa bata kawo cewa shi ne ba. Ganinsa ya saka ta sauke kai ƙasa. Kawai ji ta yi tana kunyar haɗa ido da shi. Are you okay? Na ga yau kin zama kifin rijiya. Murmushi dai tare da cewa babu komai, kawai yau na ji bana son zaman falo. Okay, daman zuwa ne ki raka ni unguwa. Ina za mu je? Sarkin tambaya. To sai mun je za ki gani. Murmushi ta yi sannan ta ce, to ka bani mintuna kaɗan na shirya. Okay? Yau gaba ɗaya Jasmine ta zama kurma, yadda yake zama su yi labari ko kuma a mota su sha hira, amma yau babu. Bai takura ta akan ta yi wata magana ba, amma ya shiga fargaba akan kar ta fasa. A haka dai har suka ƙarasa wani babban park. Gurin da ke da ƙarancin mutane nan suka samu suka zauna. Ya kalli cikin nutsuwa ya ce, Jasmine, gashi mun zo nan, ki faɗa min kina so na ko ba kya so na? Lallai namiji ba shi da kunya. Ji tai kamar za ta nutse saboda kunya. Ba ta taɓa kawo a ranta ko kuma ta ji tana son Faruk ba har sai da ya furta mata. Ta ji wani irin kunya da nauyinsa take ji. Ko ba ki so na? Ba ta san lokacin da ta girgiza kai ba. Okay, kina so na? Shiru ta ta kasa cewa komai. Ta sa kanta ƙasa ta kasa cewa komai. A Alhamdulillah, ya furta cikin jin daɗi. Na gode sosai, Jasmine. Insha Allah zan faranta miki, zan kuma daɗaɗa miki. Ba zan bari ki kuka da ni ba har ƙarshen rayuwarmu insha Allahu. Ita dai Jasmine ta sunne kai ƙasa. Kunyar Faruk ta hana ta ce komai. Abu kamar wasa, a satin aka saka bikinsu wata 2 kacal. Yana magana ba ta ko kula shi ba, ta ci gaba da karkaɗa ƙafa. Tana cika tana batsewa. Wani sabon salon rashin mutunci kika ɗauko? Oh, wai har ka wuce kenan. To ni ba irin wannan matan ba ce da in ka ga dama za ka taka su. Ina fatan ka fahimta. Ni ke faɗa magana, na faɗa kai uba. Bata ƙarasa ba ta ji saukar mari. A fusace ta miƙe za ta rama, kawai ta ji ya riƙo hannunta tare da watsa ta kan kujera. Har abin ya kai ga ɗaga hannu zaki mare ni, to ki je na sake ki. What? Are you serious? Ta furta a ɗimauce. Tsoki ya ja ya fita. Ita kuma ta zube a gurin tana hawaye. Ashe da Fatima ta saka ta yi rashin kunya, rashin kunya ba ci ba ne ba, tun da gashi har ya ja mata saki. Kuka sosai ta yi har ta gama ta miƙe ta je ɗakinsa ta ga ya yi knocking. Ta yi knocking sosai amma bai buɗe ba. Yana driving ya kalle ta ya ce, "Yau jin kike kamar za a kai ki aljanna." Murmushi ta yi sannan ta ɗan harare shi. Sai ka ce ranar da za a kai ni gidanka? Kanshi na bisa hanya yana driving ɗin ya ce, "Oh, shi ne ranar da za ki fi farin ciki?" Eh mana, ta faɗa tana kwantar da bayanta jikin seat ɗin motar. Na san ganin Umar Mai Sanyi ma yana daga cikin burukanki. Haka ne, ina so na gan shi wallahi. Ba zan ɓoye maka ba, don kar ka ce ka fasa. Gaba ɗaya suka yi dariya. Ƙarfe 12 na rana suka isa Kano. Sai da ya fara kai su restaurant suka ci abinci, sannan suka wuce can ofis ɗin Umar Mai Sanyi kamar yadda aka ba su address ɗin. Sun ga tarbar mutunci domin Umar Mai Sanyi mutum ne da baya raina ɗan adam. Ya tarbe su hannu biyu cikin girmamawa. Jasmine bin shi kawai take da ido. Ganin Faruk ne ya saka bata daka tsalle ba don ta ci baƙar wahala. Amma sai gashi at longest last ta gan shi. Wai yau ga ta ga Umar Mai Sanyi, ji take kamar a mafarki. Wannan wani irin so ne ya ilahi? Ta furta a ranta tare da miƙewa. Da ido suka bi ta lokacin da suka ga ta kai goshinta ƙasa ta yi sujudu shukur. Sannan ta ɗaga hannayenta a fili ta furta alhamdulillah. Ajiyar zuciya ta sauke. Jasmine, I'm sorry, ban san kina nema na ba. Ai da da kaina zan zo. Kin san blogger neman labari, musamman ga wanda yake ƙaunarsa. Wai yayi Faruk, ba mafarki nake ba? Abin da mamaki fa. Wai gani ga Umar Mai Sanyi har yana min magana. Da Faruk da Umar ɗin gaba ɗaya dariya suka yi. Ita kuwa ta miƙe tare da zama kan kujerar da ta tashi wadda take a guest room da ke cikin ofis ɗin. Yaya Umar, na sha wahala kafin na ganka. Na yarda kuma ba wulaƙanci ne ke sakawa ka kasa ganin wasu ba. At times rashin samun hanyar ganin nasu ne. Babu irin hanyar da ban bi ba amma ban ganka ba. Ƙarshe har faɗa na yi da wanda zan aura duk saboda fan ɗinka ce ni. Shi a tunaninsa son ka nake. Ni kuma har ga Allah kawai dai ina kallon duk wasu activities naka. Ya yi min bahagon hukunci, na gudu, na zo Kano, nan ma na ƙara shan baƙar wahala. Tiryan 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 haka ta ba shi labari. Kafin ta gama kuwa tuni idanunta sun ɗori ruwa. Ki yi haƙuri, amma tabbas kin yi gangancin tahowa. Dan ma Allah ya haɗa ki da nagari. Amma Jasmine, ai baka zuwa inda baka sani ba. Ga babu waya. Amma yanzu zan ba mijinki number sai mu riƙa gaisawa. Shi kuma wancan ki bani number ɗinsa na yi masa magana. No need a yi masa magana. Kawai a ƙyale sa. Tunda bai aure ni ba, ya auri ƙanwata, ai magana ta ƙare. Sun sha hira, sun kuma yi videos da hotuna, har ma a lokacin aka saka mata kyamara ta yi murnar kasancewarta tare da shi, har ma abin da ba a saka ta faɗa ba, wato irin tarbar da ya masu wanda ya nemi izininta kan zai saka a YouTube kuma ta ba shi dama. Daga nan kuwa kai tsaye suka tafi gidan Umar Mai Sanyi, ya haɗa su da Muhammad suka gaisa. Jasmine, ai tun da kuka shigo na gane ki, domin lokacin da ya nuna min bidiyon kina neman sa muna ta addu'ar ki gan shi ɗin. Don mun yi ta trying number tare da shi amma ba ta shiga. Murmushi Jasmine ta yi don sam ta ƙi daina fara'a, jinta take a sama yau. An kawo masa abinci da kayan ciye-ciye, sai dai sun kasa cin komai saboda a ƙoshe suke.
Na san dai Habibi ne ya cika muku ciki, shi yasa kuka ƙi ci. Murmushi kawai Jasmine ta yi, ita kuwa Ummu Muhammad ta ɗan turo baki ta ce, Habibi, ai ka san dai baƙin ba naka ba ne kai kaɗai, shine zaka min haka? Umar Mai Sanyi ya kwantar da murya cikin sigar rarrashi ya ce, ai min afuwa Ummu Muhammad. Ya kalli Faruk da Jasmine ya ce, a ci abinci cuties, kar ranta ya ɓaci. Dukkaninsu dariya suka yi. Yinin ranar dai a nan suka yi, tuni har sun saba, sun sha hira tamkar sun daɗe da sanin juna. A nan Ummu Muhammad ke sanar da ita yadda Umar Mai Sanyi ke alaƙa da mutane. Sai Jasmine ke ganin anya akwai maza irinsa masu haƙuri da son mutane a yanzu. Haka suka dawo gida ba tare da taso ba, don ji take yi kamar kar a rabu. Lallai wannan rana ta zame mata unforgettable saboda yadda ta daɗe tana da wannan burin. Amma wannan yaron mugu ne, azzalumi, wallahi. Yanzu a ce ko shekara ba a yi da auren nan ba, amma har ya sake ta, Mamma ta faɗa cikin ɓacin rai. Sannan ta juya ta kalli Suhaima da bata bar hawaye ba har lokacin. Wai me kika yi masa da har ya kai ga saki? Mamma, ni babu abin da na yi masa. Abu ya ɗan gyara murya ya ce, to ai daɗin na da gobe saurin zuwa, kuma dama an ce alhaki kwikwiyo ne, duk abin da kuka yi wa waccan marainiyar na sani, kawai ƙyale ku ne. Gashi tun ba a je ko ina ba Allah ya fara saka mata. Kana nufin mun mata wani abu ne? Ni dai a iya sani na ban yi wa Jasmine komai ba. To bari ki ji, hatta magana asiri duk mun ji, har ita Jasmine ɗin. Wannan dalilin ne ya saka na raba ta da gidan nan. Kun bani matuƙar mamaki a lokacin da na ji wannan furucin, musamman ke da ke uwa. Yanzu shikenan har laifi ya zama nawa? Ba na son musu, ke dai ki ɗauki laifinki ki kuma gyara. Ai ga ta nan, ta zauna ta bar wa Allah zaɓi, ita ma sai ya fito mata da nagari, amma sai ta yi haye ko in ce ƙwace. Haka ya tashi ya bar masa gurin rai ɓace. Suhaima kuwa ban da kuka da dana sani babu abin da take. San bani da labari akan haka, Jasmine ta faɗa tana kallon Suhaima. Na san baki da labari. Wannan dalilin ne ya saka na cewa Abu don Allah ya bani damar in zo in ganki, domin ya ce ba za ki sake dawowa ba. Ni kuma na ƙagu da na ganki domin na nemi yafiya a gare ki. Tabbas na san na zalunce ki. Don Allah ki yafe mini. Murmushi Jasmine ta yi tare da cewa babu damuwa, haka Allah ya ƙaddara min. Ni ban ga laifinki ba sosai akan Fuad, domin ya kamata a ce ya fahimce ni, but na kasa samun hakan daga gare shi. Hannu Suhaima ta saka ta goge hawaye tare da faɗin, na riga na ɓata ki a gurinsa ta yadda babu wata kalma da za ki faɗa wadda za ta wanke ki. Suhaima, tabbas kin yi min rashin adalci, kin kuma zalunce ni. Ke kanki kin sani, a kanki na fara jin cewa na daina yarda da kowa, na daina ba wa kowace mace damar yin soyayya da saurayina, muddin tana da damar da za ta so shi. Shiru tai kafin ta ci gaba da cewa, ko yanzu na san Fuad ya gane irin son da nake wa Umar Mai Sanyi ba irin wanda yake tunani ba ne. Lumshe idanu tai tare da jingina bayanta da gadon ɗakin. Komai nawa sai da ya tsaya cak, hatta karatuna bani da wata nutsuwar da zan yi shi. Amma yanzu alhamdulillah bana jin komai a raina. Na yafe miki, kuma insha Allahu zan yi magana da Fuad kan ya maida ki ɗakin ki. Kai ta girgiza tana hawaye ta ce, na fi so ya aure ki, tunda dama tun can ke yake so. Suhaima kenan, ko baki faɗa ba, na san har yanzu kina son Fuad. Kuma ko ma da a ce baki son shi, ba zan iya auren sa ba, tunda kin aure shi. Sannan kar ki manta, an saka ranar bikina, ni yanzu ba ni da wata alaƙa da shi. Ko namba ɗinsa ma sai kin bani sannan zan yi magana, dan a yanzu bani da komai da ya dangance shi. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.